Akramakallah, ko akwai wasu lokuta waɗanda ɗalibi zai kirdado waɗanda za su sauwaƙe masa hadda Alƙur'ani mai girma?
To, lokuta kasan kala-kala ne. Da akwai lokuta wanda ake la'akari da yanayi na faraga na ƙwaƙwalwa, wanda komai za ka yi kaga ana buƙatar hutu. Lokacin da ka riga ka huta, ka samu nutsuwa, to kaga ba daidai ke da lokacin hayaniya ba. An gane, kaga lokaci irin lokacin yamma, irin lokacin safiya, irin lokacin dare, kaga ba ka haɗa shi da wannan. Kaga wannan gefen lura da yanayi da kuma dama da mutum yake da shi, wanda ƙwaƙwalwa take da hutu, take zamantowa ba ta da hayaniya, to wannan lokacin ƙwaƙwalwa ta fi ɗaukan karatu. Wannan ɗaya kenan. Akwai wasu lokuta kuma wanda shari'a ta nuna lokuta ne masu albarka. Kaga duk gurin da lokacin da shari'a ta ce lokaci ne mai albarka, kaga amfani da wannan lokacin gurin hadda kaga yana da fa'ida. Kaga daga cikin sulusun dare na ƙarshe, kaga sulusun dare na ƙarshe yana da albarka. Haka nan safiya da maraice, wurare lokuta da wurare da dama Allah zai ce wasabbihu wa mana wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar wasabbihuhu bukratan wa asila. Kaga ashe bukratan wa asila suna da tasiri gurin tasbihi ga Ubangiji. Haka nan ma kaga suna da tasiri gurin yin haddan Alqur'ani. Haka nan irin waɗannan lokuta da lokacin azumi, kaga lokacin azumi lokaci ne mai falala mai albarka. Kaga wannan lokaci shi ma ana iya amfani da shi kuma a yi wannan fatan a samu abu mai tasiri saboda lokaci ne mai albarka. Haka nan irin kwana 10 farko na watan Zulqa'ida, Zulhijja, kaga duk lokaci dai da ka san lokaci ne da shari'a ta ambaci cewa yana da falala, amfani da wannan lokacin gurin hadda yana da fa'ida. Sannan bayan wannan la'akari da yanayi na ƙwaƙwalwa, kamar ka ce lokacin da ta samu hutu ka kwanta daga bacci ka tashi, kaga duk waɗannan abubuwa ne wanda wannan su a hissance a ɗabi'ance an san haka suke. Bayan wannan kowane lokaci babu lokacin da aka ce ba a hadda, kuma babu lokacin da aka ce ƙwaƙwalwa ta karma abu. Amma irin wannan an dai kawo ne kawai lokacin da aka fi ganin wannan saboda albarkar da yake da shi, saboda shari'a ta sa lokacin lokaci ne mai albarka, shi kuma wannan saboda yanayin karanta ƙwaƙwalwa da ganin cewa irin wannan lokaci ta fi samun sarari, ta fi samun hutu, ta fi samun rashin hayaniya. Wannan shine, wallahu a'lam.